Al-mubtada wal khabar wa tadabuquhuma. Al-mubtada wal khabar wani salo ne wanda Larabci yake da shi da yawa. Wato idan yana so ya katse maka wani shafi na bayani ya faro maka wani sabo, shine mubtada, ba sai mun yi bayani ba. Wa tadabuquhuma, da abin da kuma yake dacewa da usulubin mubtada wa kabar din. Sai ce al'amsalatu, ga misalai. Misali, idan muna tafiya cikin Ƙur'ani sai muka ga cewa ana kisra, ana kisra, ana kisra, sai aka katse aka yi rufu'a. To wannan usulubin me yake karanta da mu, kamar yadda muka yi karatu a baya?
Tushen magana.
Misali, wasama'i wa ɓariƙi wa ma adaraka maɓariƙu annajamu. Me yake karantar da mu in wannan usulubin ya zo za mu fi ganewa da wuri?
An shiga sabon labari.
Daga ina aka shiga sabon labarin?
Daga kan na baya.
A wai daga inda aka shiga sabon kalma nake so a faɗi wacce.
Wadda ta yi rufu'arsa.
Wadda ta yi rufu'a.
Daga annajam.
To ai matsariku kuma rufu'a ta yi.
Eh, wasa ma'i wa ɗariki wa ma adaraka ma ɗariku.
To ya aka yi?
Annajam.
Ya aka yi wannan matsarikun ta yi rufu'a ita kuma?
Kai ka san yadda.
To wannan salon sai tunda ba wai addini yake koya mana ba, yare yake koya mana. Sai ce al'amsalatu, ga misalai. Yanzu idan na ce annamiru sharisu, annamiru sharisu, sai na ce kai damusa fa mafaɗaciya ce. Sharisu faɗa irin na dabba, shi ake kira sharisu da Larabci. To a ƙa'ida ta Larabci, tunda na ce annamiru sharisu, na fara maka labari ne sabo fil. Daga wannan kalmomi guda biyu, ko da zan yi ni ko in kwana ina magana, to za ta ba da ma'ana. Na kawo mubtada wal kabar. To abinda za mu gane da shi, idan ina so in yi magana da mutum da Larabci kuma nake so yanzu zan fara kalman nan ta farko, me ya kamata in mata? Kaga sai mata kisra ko fata kenan ko?
Rufa.
Rufu'a ya kamata kenan in yi. Yawwa, to sai nake so in ce ka wannan littafin mai kyau ne, me ya kamata in ce tunda mubtada zan yi amfani da shi? Ko in ce wannan littafin mai arha ne, wani ya faɗa da Larabci.
Haza kitabu rakisun.
Gyaran da ya akwai shi kaɗan.
Sai dai alkitabu.
Alkitabu raqisun.
Yawwa.
Ka littafin nan mai arha ne, a cire mana haza ɗin kawai.
Ƙwarai kuwa.
Duk abin da za mu yi amfani da shi, to shi alif da lanjaye ai yana ba mu wani irin salo, ko dai ba mu fi'ili mubari'i, ko ba mu fi'ili amri, ko ba mu fi'ili madi. Wani irin fi'ili yake ba mu shi alif da lanjaye?
Suna ne.
Suna ne malam.
To ba a rufta ba kenan. Duk kalmar da ta yi alif da lanjaye kakaf a cikin Ƙur'ani babu fi'ili, babu fi'ili murari'i, babu fi'ili amri, babu fi'ili madi. Ƙa'ida za ta ba mu suna kawai. In dai ta alif da lanjaye za ta ba mu suna, sunan nan ko ya zama fa'ili ko ya zama mafa'ulin bihi, amma ba zai zama aikatau guda uku ba. Shine misali ce alkalbu alifun. A'a, me ya fasara alifu a nan gurin? Kowa ya faɗa wanda ya sani. Eh? Fassara na ce, ba sunan fassara. To wani ya fassara mana li'ilafi. Na san dai ba za a ce ba ya fassara li'ilafi ba ko? Wanda ya dai a karanta ta dai a maganin tsautsai kawai li'ilafin.
Karen mai sabo ne wala.
Shine alkalbu alifun, sai na ce kai karen nan mai sabo ne. Sai Allah ya ce li ilafi quraishin, quraishawa suna da wani sabo nasu. Mun kuma mun ta addu'a sai mu ce li ilafi quraishin, sai mu dora addu'a akan ta, kuma babu hallin ma gurin ba ne gaba ɗaya.
Maganin shari.
Kuma kai ka sharin auren tunda ka kawo gurin ba gurin ba. Alif wanda aka yi wannan ya zama sabo. Ai wa'allafa ɗaya kenan, sai kuma ɗayar da take cewa walakin laha.
Baina qulubi.
Allafa.
To wannan kuma daban, sai kuma akwai wadda ta zo ita kuma take nuna sabon bayan ta ilafuwa zai zo da ita. Wal mu'allafati Ta sabo kenan.
Qulubuhum. Ta sabo.
Al mu'allaf wanda an saba musu ana ba su, kuma talaucin yaƙi barin su. Yawwa, ba wai renan anna ake ba. Sun haɗa ƙawance aminci da talauci, su ne mu'allafa. To wannan zaka gan shi, ai can ma za ga alhanza zai tsaga kan wauɗin ko?
Ƙwarai kuwa.
To in ka ga alhanza, amma in ka ga alifu ya an baki harawa kenan kuma.
Harawar wake ko harawar gyada, in dai alif da an baki. Amma idan ya afwan, in ya an baki, amma in ya alif yana nuna mana sabo. Li ila fa ai shi ma yayi Alif yayi.
Alif ne.
Sai ya ce annajamu lami'un, tauraron nan mai kyalkyali ne. Muna kan mubtada wa kabar.
Na'am.
Menene kabar ne a cikin labarin da muke ma tukuna gaba ɗaya?
Ga ka faɗa labari.
Ina yake a wurin?
Lami'un.
Lami'un. Sai ya tsallaka can, za mu tsallaka nan. Sai ya ce albintani mujtahidani, yan matan nan masu ƙoƙari ne, guda nawa?
Biyu.
Alhadiqatani musmiratani, lambunan nan guda biyu masu kayan marmari ne. Alhujratani wasi'atani. Kai, sai aka nuna maka ɗakin haya, kuma ɗakin haya guda biyu ne, kuma suna da faɗi. Me ya kamata ka ce da larabci? Alhujratani wasi'atani, waɗannan ɗakuna biyu manya-manya ne, tafka tafka ne. Kaga mun samu mutada wa kabar yana zuwa da usulubin abubuwa guda biyu. Na farko a lura da usulubin ɗaya ya zo fa. Sai mu dawo nan, sai na ce albabatu sabihatu. To idan ya sabihatu, sadiya mana nan ko sin?
Sun ne.
Yawwa. Kaga idan ya sin yana ba mu labarin nutso. Idan ya sadafa
Asuba.
yana ba mu labarin safiya.
Tare kuwa.
Yawwa. Kaga akwai wata ayar kul wa kullum fi falakin me yayi sun zai yi.
Yasbahu.
Amma da ka zo ka rubuta ka ce wa kullum fi falakin yasbahuna kai sadi, to kaga dukkanin kowanne a cikin farfajiyar duniya yana me? Kaga yana asubanci. Kaga ni ƙasa ta asubanci ta tafi unguwa, keke asubanci, kaga rudu ya zo.
Rudu ya yi.
To amma da ka bashi sun ɗinsa, shikenan sai a zauna lafiya, fasara ta tafi daidai.
Shi kenan.
Zainabu mudi'atun, Zainab mai biyayya ce. Me yasa Zainabu mace ce ba a bata takuri ba? Mun fai karatun nan fa a baya, ba fa yanzu aka yi shi ba. Me yasa ba a bata takuri ba? Hmm? Ta'anisul majazi. Wai wannan ne Mala Hashimu ne? Ka isa ai. Almadinatu amiratun, sai na ce a birnin nan rayayye ne. To kaga idan aka ce amira, alhanza da alif baki, me fasararsa? Amira mai alhanza da alif baki, in muka yi alhanza da muka cire wannan an bakin, wace fasara zai ba mu? Eh, gyaran kaɗan ne. Mai ba da umarni. Yawwa, amiratun mai ba da umarni mace. Amma amira fa wurin da aka ma kana lil mushrikina an allikafa zai maka, ba zai maka alif ba, saboda yana maka alif kuma rudu zai shigo cikin aya kenan, kaga babu kuma rudu.
Ya amuru.
To wannan shine an zo idan za mu yi mubtada da kabar tare da mace. To kuma ga mun yi biyu. To idan jam'i ne daga uku zuwa da yawa fa, sai ya ce almusinuna mamduhuna, ya ce kai mutanen kirki abin yabo ne. To idan mubtada wa kabar ya zo akan jam'in daga uku zuwa sama, shin wani irin wasali yake mana, wani irin harafi yake mana mu gane? Sai fa da baki na ya sille fa, amma duk ba a gane ba har yanzu. Wau yake yi ya ba mu cewa to yanzu to ko Qur'ani ne fa haka yake in ya tuwaito yanzu kaga idan aka to da karatu sai aka ce allazina, kuma ba a ce wallazina ba, to sai a shaida ma cewa ana taka maka birki a nan, kuma ga wani sabon labarin kuma allazina atainahumul kitaba. To kaga ana nuna maka yanzu an shiga sabon wani salan. At-talamizu azkiya'u, ɗaliban fa wayayyu ne. Wai wannan kalmar azkiya'u muna da ita a cikin Qur'ani ne wadda ta zo da fassarar wayewa? Kawo ta to tunda akwai ta. Kai ne Bala? Ai.
Ya shiru ai kawai.
A kawo ta. Abin da ya sa muke haka zai taimaka mana da abu biyu a nan gurin, da gane na hau da kuma gane lugga a wani gurin. Akwai ta, a kawo ta akan wani annabi ma Allah ya bayani a kanta, ya nuna wayewa ne. To, Alhaji, harkar ce.
Can
Azkiya'u. Eh, amma an zo da usulubin kalmar akan wani annabi, duk dai na ɗan ƙara buɗawa. Barin ƙara buɗawa da kyau, annabin kuma an yi bayaninsa a suratu Maryam.
Na dai ƙara matsowa, ya kamata a gano shi da wuri. Ya ce yaya hayan? Eh? Shi ne tabbas, sai ya ce yaya? Yau a kansa ne ake magana, sai aka ce yaya? Amma ba zan faɗa ba sai an ci jaraba nan. Sai ce alkusala mu'ari magandata, sai ce me zai ce? Shirme ne ma zai ce. Alkusala magandata mu'aqabuna, waɗanda za a yi wa uquba ne.
Na'am.
Wala ya tuna salata, ita ma muna da ita, illa wa hum kusale.
Kusali.
At-talmizani ha harirani. To wannan guda nawa ne kuma? At-talmizani hadirani guda nawa ne?
Biyu. Guda biyu ne tasniya.
Mace da namiji kenan.
Kowa zai iya shiga.
A nan gurin?
Ko macen ko namijin.
To.
Talmizani. Nan da maza ne aka faɗa.
To, alkitabani jadidani, littattafan nan guda biyu sababbi ne. Sai ina so in ce littafin nan sabo ne kuma.
Alkitabu jadidu.
Sai kuma nake so in ce littattafan sababbi ne wanda sun wuce biyu. A'a. Karfa a ji kunya jama'a, bai fa kamata ba fa. Littattafan sababbi ne kuma jam'in su nake so. To mala Hashimu.
Alkitabuna jadiduna.
Alkitabuna. Lalle ma Isha ya samu juyin mulki gaskiyar ma. Wato sun zama hadawa ma a cikin su, sun zama mazaje kenan. Sun zama mutane kenan. Yawa.
Al-kutubu. Jududu.
Yawa. Al-kutubu judadun. Sai gyara kaɗan Malam Yahuza, ban yarda da kai ba.
Judadu.
Ban yarda da kai ba.
Al-kutubu. Jududun.
Bari in baka ka tuna, sai ya ce menene? Al-khafirani ko? Sahirani.
Al-khafirani sahira.
Khafir wanda aka yi kame ruwa da Hausar da muke cewa kame ruwa. Menene khafir? Dan mun yi shi a baya. In dai ana riƙe ba, menene khafir wanda aka yi kame ruwa? Kowa aka tambaya a nan gurin, ba a rage ba, a ɗauki har Malam Musa da ya sauka uku.
Manomi ko?
Ba mu yi bayanin manomi akan kafir ba.
Kafirun ne a shi.
Ba ware kowa ba aka ce har mai yanzu al-khafir.
Al-khafir akai yau ba a cire ka ba.
A garin yau yake.
Bacci yake.
Ya salam, mun fai karatun nan a baya. Aka ce al-khafiru Sahirani, al-khafirani a nan.
Sahirani.
Al-khafiru in dai maka kame ruwa yana nufin mai gadi. Sai aka ce al-khafirani masu gadin guda biyu sahirani a farke suke.
Na'am.
Eh. A sayyidatu muhazzabata, muhazzabatu. Sai ce mata iyayen gida muhazzabatu su ne masu tarbiyyantarwa. A shajaratu muriqatun bishiyoyin, yau akwai wani salon karatu a nan. Sai na ce bishiyoyin muriqatun masu ganye ne. Au muriqatun, me yasa aka yi haka? Ya. Duk abin da ya zama ta'anisi ne lil aqil ko li ghairil aqili.
Na'am.
Zai iya ɗaukar wannan salon. A shajaratu ba jam'i ba ne? Muriqatu fa na gaba. Mufradi ne. Zai iya ɗauka. Sai ce ko ka ce muriqatu, kaga jam'in nan. Alqusuru aliyatun. Wato sorayen dogaye ne, au aliyatun. Ko ka bashi mufradi ko ka bashi jam'i saboda gairil aqili ne, zai bayani a albas. Sai ce unzur ilal mubtada fi kulli da'ifatin. Ka lura da mubtada fi kulli da'ifa. Wa in da'ifatani kuma.
Min al-mu'minin.
To ya za a fassara wannan da'ifa din? Ya za a fassara da'ifa nan kuma ya kawo mana da'ifa da larabci? Mutum fa in ya zo wa'azi fa sai ya zo gurin fassarawa fa zai. Kuma a nan gurin ya ki. Wa in da'ifata ne nan kuma sai ya ce unzur ilal mubtada fi kulli da'ifatin. To ina jama'ar da muka yi magana a baya?
Yanki ne.
Ko zagaye zagaye.
Zagayen wa?
Yanki ne. Unzur.
Ya ce duba, bincika ilal mubtada zuwa ga mubtada tushen zancen da aka yi magana fi kulli da'ifatin.
A kowane ne.
Kowane.
Sai ka ce ba Hausa ba.
Yanki.
Kowane kashi.
Kowane ɓangare.
Duk kuna wahal da kanku. Aka ce fi kulli ɗa'ifatin, a kowane ɓangare, wa in ɗa'ifata ne minal mu'minina, in ɓangarori biyu na masu shi ke fa an zauna lafiya.
Eh.
Kowane ɓangare.
Ɓangarori biyu na masu imani, da 'yan Bacirawa da 'yan Rijiyar Lemo ake magana ko? Sai aka samu akasi, dan dole a samu akasi rayuwa.
Eh.
To ɓangarori biyu ake magana, ba ƙungiyoyi biyu ba,
Ba kuma kashi ba.
ba kuma kashi ba. Eh to kashin ma zai iya shiga, amma dai kyau dai ka fito da yaran kamar al-amsalatul sabiqa, daga cikin misalan da suka gabata. Wa wazin bainahu, sai ka auna tsakaninsa wa bainal khabar, da tsakanin labarin, tajidu zaka samu annal mubtada, tushen zancen, fi fatul ula, a ɓangare na farko, mufradun muzakkar, ƙwaya ɗaya ne namiji. Yana magana misali kashin farko fa, annamiru, alkalbu, annajamu. Wa annal khabara kazalika, labarin ma za ka ga shi ma ya zo da me? Mufradi. Wa annahu, yadda abin yake, fi da'ifatil saniya, a ɓangare na biyu kuma, mufradun, ƙwaya ɗaya ne, mu'annasun, mace. Wa kazalika alkabaru, haka labarin ma. Ina yake kenan shi kuma? Albabbatu sabiha, Zainabu muti'atu, almadinatu amira.
Albaɗatu Zainab Almadina.
Wa idza nazarta, in ka duba, ila da'ifatil salisa, zuwa ɓangare na uku, ra'aita, zaka ga almubtada, tushen zancen, masana guda biyu ne, muzakkaran namiji. Wa ra'aita al-khabar mislahu, zaka ga labarin ma irinsa. Ina gurin?
Albintani.
Antani mujtahidatani. Wa tajidu fi da'ifatil rabi'a, zaka samu a ɓangare na huɗu, kullum minal mubtada, kowane tushen zance wani kabar da labari masana tagwaye ne, mu'annas, amma mace. Wa fi da'ifatil khamisa, a ɓangare na biyar, tara ko nara ne, tara zaka ga al-mubtada, tushen zancen, jam'un muzakkar, taro ne na maza, aqilun, masu hankali. Wal kabaru kazalika, labarin ma haka yake. Ina ne jam'ul muzakkar aqil?
Almuhsinuna.
Almusinuna mamaduhuna.
Mamduhuna.
Kaga sai ka ce alkutubu na dazun nan, kaga ka mai da su masu hankali kenan, kuma mutane irin ka.
Lalle.
Kaga rudu ya shigo kenan. Yace amma da fatu sadisa, amma ɓangare na shida, fal mubtada, tushen zancen, fiha, a ciki, in ma jam'u mu'annasin, ko dai taro na mata ne, aqilun, masu hankali, wa huwa sayyidat, su ne iyayen giji da aka yi magana mata. Fi misaluna, a misalin mu, a kabar da labarin da yake bayarwa, jam'u mu'annas aqilun ne aidan, shi ma zaka ga taro ne na mata masu hankali. Wa amma wa imma, ko dai zama jam'u mu'annas salim, jam'i ne na mata wanda babu harfin illa, ligairil aqil, ga wanda bai da hankali. Au jam'u takasir, ko jam'i na takasir, ligairil aqil, shi ma ga wanda bai da hankali. Wa kabaru hazaini, labarin wannan bangarori guda biyu, juzu, ya halatta da larabci an yakuna jam'u mu'annas, ya kasance taro ne na mata, wa ya juzu, ya kuma halatta a larabci an yakuna mufradan, ƙwaya ɗaya. Da ya ce a shajaratu muriqatun aw muriqatun, ko ka bashi mufradi ko ka bashi jam'i, saboda ligairil aqil ne mu'annasan. Sai ya ce alqaidatul mi'a, ka'ida ta 100, alkabaru, labari, yudabiqul mubtada. Kaga ya ce wata dabuquhuma a farkon babi, yana dacewa da tushen maganar da aka fi ifradi a wajen idan mubtada mufradi ne ƙwaya ɗaya, kabarinsa zai zama ƙwaya biyu ko?
Zai zama ɗaya.
To zai zama ɗaya. Wane ne? Wa tasniya, in biyu ne zai zama biyu, wal jam'u, in jam'i ne zai zama jam'i, wa tazkir, in maza ne zai zama mufrad. Wato kar ka zo misali, ai namiji a larabci wannan kaga namiji ne, sai na ce alkitabu rakisatu,
Eh.
Ba zai yiwu ba.
An yi gwari.
kabarinsa dole ya zama namiji tunda wannan namiji ne. Amma wannan fawaya ya sunanta da larabci?
Jawala.
Jawala.
Jawala. Sai na ce aljawalu rakisatun, na yi gwari.
Ƙwarai kuwa.
Me ya kamata in ce to?
Aljawalatu.
Aljawalatu. Jamilatu.
To sai mai kuma na ji dai Laraba sun yawa.
Jawalatu.
Ya zan ce bara bakar?
To fa.
Hello, wala.
An sa na ce aljawalu, me zan ce?
Aljawalatu. Jamilatu.
Akwai jamila kan hakika, amma dai wannan baka gane ba. Ana maganar tun da zan wannan ka'idarsa da larabcin namiji ne, aljawalatu tun da mace ce, kabar me zai zama?
Mace.
Jamilatun zai zama. Da na so ruɗa ka ne ai. Sai ya zama in namiji ne, kabar ɗin da za mu baya a kansa za mu bayar da namiji. To sai ya zama kuma an ce a shajaratu muriqatun, Shi wannan muriqatun da muriqatun, me bambancin da aka kawo su a gurin?
Muriqatun jam'i na bishiyoyi.
To muriqatun ba?
Ƙwaya ɗaya mufradi.
Kaga duk macen aka bashi. Amma fa banda ligairil aqil ba mai ɗaukar wannan.
Na'am.
Ka'ida ta 101, al'ula ba'adal mi'a kenan. Idza kana mubtada, in dai wato tushen sabuwar magana ya zamanto jam'an taro li gairi aqilin, ga wanda ba su da hankali, ya juzul ikhbaru, labarin da za a bayar akai ya halatta anhu akan sabil jam'i, ayi jam'i, wa bil mufradi, ko a sashi ƙwaya ɗaya kawai. Da na zo na ce a shajaratu
Muriqatun.
Musmiratun ko a shajaratu musmiratu, yayi daidai. Yau ka gane kabar ɗin me ya zama kenan? Na ce a shajaratu musmiratu.
Ya zama guda ɗaya.
Ya zama mufradi. To su kaɗai ake ba irin wannan illigairil aqili ne.
Na'am.
Yawwa, nan ne babun ya ƙare.